Mubarak, idan mutum na son ya yi kiwon ita wagga halitta da aka ce ma doki, me na farko wanda zai soma?
To, kusan shi dai doki kamar yadda muka ce dabba ce wadda ya kasance ɗan adam ya fahimci alfanunta, don haka yana ƙoƙarin ya yi kiwonta domin ganin cewa ya samu biyan buƙatar abin da yake so ga ita wannan dabba. Kiwon doki, babban abin da ake buƙata shi ne muhalli da kuma abinci. A tanadi muhallin da za a aje dokin nan, sannan kuma a samu wadataccen abincin da za a ba shi, sannan kula da lahiya tai ta biyo. Wanda nan idan muka yi maganar muhallin doki, doki yana buƙatar muhalli, wuri wanda ya kasance wuri ne wanda ya kasance waton ba mai kaushi ba sosai. Shi yasa za ka ga wuraren da ake aje dawakai za ka ga ana sa yashi. Saboda duk hikimar doki da babban abin da ake buƙata da shi shine a ƙafafun nan nashi. Saboda haka idan ya kasance wuri mai kaushi ne, yana kawo matsala ga ko Ƙofatan ya kasance sun yayyanke, ko kuma ya kasance kila ya samu rauni ta hanyar kila abin nan wasan da shike yi a wannan wuri.
Ƙofatun nashi. Wannan abin da
Saboda haka akwai buƙatar ya zamanto a samu muhalli wanda ya kasance baya da duwatsu, baya da ƙayoyi, ya dai zamanto wuri ne wanda ya kasance waton smooth wuri inda za a aje shi. Ana kula da zafin rana da kuma ruwan sama. Ruwan sama ba su cika yin illa gare shi ba, amma dai zafin rana na yi.
Ya masa illa.
Saboda haka akwai buƙatar ya zamanto wannan wurin ya kasance akwai rumfa wadda ya kasance za ta iya ba shi kariya daga tsananin zafin ranar. Ya zamanto yana da ita, yana iya zama a cikin wannan rumfar, kuma lokacin da yake buƙatar samun wannan zafin rana yana da inda yake iya fita. Ya kasance waton yana da igiya mai tsawo da yana iya zama cikin rumfar, yana iya hita a waje. Zamani kuma yanzu ya bayar da za ka ga akan yi wurare na musamman, waton stables, wanda za ka ga kamar ɗakuna ne ma, wanda ɗakunan nan sun ƙunshi duk wani abu da ake buƙata, har air condition ake sawa da fankoki domin ya kasance yauwa, kamar yadda suke yi kula da muhimmancin da shi wannan dokin yake gare shi.
Kamar dai yadda Turawan yamma ke ta ta'ammali da shi ta wannan sashi.
To nan dai mu nan namu yanki za ka ga aƙalla mahi ƙaramci dai a samar da irin wannan wurin ya kasance wuri wanda ya kasance mai laushi ne, ya kasance kuma akwai rumfa daidai gwargwado wadda za ta iya kare shi ga zafin rana. To sai kuma gehen abinci. Doki dabba ce wadda ya kasance yana cin abinci daidai gwargwado. Saboda haka akwai buƙatar a tanadan mai ingantaccen abinci. Wannan abincin ya danganta daga me ake so a cimma dangane da shi wannan dokin, buƙatar da ake da shi ta dokin.
Ƙilan sukuwa ake son a yi da shi misali.
Ƙila dokin sukuwa ne, saboda haka akwai buƙatar ya zamanto an tanadan mishi abincin da ya kasance zai sa ƙashi nai ya yi ƙwari.